Za a ji cewar shugaban ƙasa Bola Tinubu ba zai halarci taron Majalisar Ɗinkin Duniya na bana ba, inda zai mayar da hankalinsa wajen magance ƙalubalen da suka addabi Najeriya. Gwamnatin Kano za ta samar da gidaje na kyauta ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa, tare da samar da kujerun zama ga ɗalibai sama da 200,000. Hukumar shirya jarabawar kammala makarantun sakandare ta ƙasa NECO ta saki sakamakon jarabawar SSCE ta bana. Da ƙetare, Isra'ila ta cafke wani ɗan ƙasar da ke zargin Iran na haɗa baki da shi domin halaka firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu. Masaro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkan mu da yammaci, da fatan ana kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya. Alhamis take gajibirin gobe Juma'a, 16 ga watan Rabiul Awwal 1446 bayan hijira. Tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina. 19 kenan ga watan Satumba na shekara 2024 miladiya. Ga labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ba zai halarci babban taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79 na shekarar ba da za a birnin New York na ƙasar Amurka ba. Maimakon haka, mataimakinsa Kashim Shettima zai gabatar da jawabin ƙasar na gaban babban taron Majalisar Ɗinkin Duniyar da za a yi za a gudanar da kuma na yauƙaƙa zumunci tsakanin Najeriya da sauran ƙasashen ƙetare. Bayanin hakan ya fito ne cikin wata sanarwa da aka fitar da yammacin yau mai ɗauke da sadarori guda biyar ta hannun mashawarcin shugaban ƙasar ta ɓangaren yaɗa labarai Bayo Onanuga. Ya ce kasancewar shugaban ƙasar ya dawo gida Najeriya ranar Lahadi da ta gabata, yana son ya mayar da hankalinsa kacokan wajen gabatar da ayyukan da suka shafi cikin gida ta da magance ƙalubalen da ƙasa ke fuskanta, musamman munin ibtila'i na ambaliyar ruwa da aka fuskanta kwana-kwanan nan. Zaɓe a fara babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya na bana ne daga ranar 24 ga watan Satumbar da muke ciki zuwa 28 ga shi. Nan kuma gwamnatin tarayya na shirin gina wasu manyan madatsun ruwa har biyar domin shawo kan ambaliyar ruwa da ake yawan fuskanta duk lokacin da aka saki ruwa daga dam ɗin Lagdo na ƙasar Kamaru. Shugaban hukumar kula da ruwa ta ƙasa NIHSA Umar Muhammad shine ya bayyana haka da safiyar yau da cikin shirin Barka da Safiya na gidan talabijin na Channels. Muhammad ya lissafa jihohin da suka fi fuskantar barazanar ambaliyar ruwa da suka haɗar da Adamawa, sai Taraba da Benue da Nasarawa da Kogi, sai jihar Edo da jihar Delta. Sauran su ne Anambra da Bayelsa da Cross River da kuma jihar Rivers. Ya gargaɗi 'yan Najeriya mazauna wuraren da za a iya fuskanta ambaliya da su gaggauta yin ƙaura zuwa wanda suke da inganci sakamakon sakin ruwan dam ɗin Lagdo na ƙasar Kamaru da ake yi a kowace shekara. Daga Abuja bara mu dawo Kanon Dabo, inda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana shirin sa na samar da gidaje kyauta ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a faɗin jihar Kano. Gwamnan, wanda ya bayyana haka yan taron masu zartarwa na mako-mako wanda aka gidan gwamnatin kawai na Laraba, ya ƙara da cewa gwamnatin jihar Kano za ta inganta yanayin koyo da koyarwa ta hanyar raba tebura da kujerun zama ga ɗalibai 220,000. Ya bayyana cewa aikin samar da gidajen zai shafi da ambaliyar ruwa ta shafa a ɗaukacin ƙananan hukumomin jihar Kano 44, inda za a ba su gidaje masu aminci a bisa farashi mai rahusa. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya sake yana ta ƙoƙarin gwamnatinsa na ganin an rage raɗan da ambaliyar ruwan ta haifar ga mutane da dama da taraba da muhallansu. To hakan na zuwa ne yayin da hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa ta bayyana cewa kimanin mutane miliyan 1.600 ne ambaliyar ruwa ta shafa a ƙasar nan daga tsakanin watan Afrilu zuwa Satumbar da muke ciki. Shugabar hukumar NEMA ta ƙasa Hajiya Zubaida Umar ce ta bayyana haka ya wani taro da aka shirya a birnin Kebbi a ranar Alhamis ɗin nan. Hajiya Zubaida, wadda ta samu wakilcin Dr. Daniel Obot, wanda ya kasance daraktan yaƙi da afkuwar ibtila'i na hukumar, ya bayyana cewa mutane 634,035 ne aka raba da mahallansu, yayin da kuma ambaliyar ruwan ta lalata wa mutane gidaje har guda 94,741. Tare cikin labaran ƙasa da na ƙetaren, gwamnatin jihar Kwara ta rufe wasu gine-gine har guda 14 saboda zama barazana ga yanayin tsaftar muhalli. Kwamishiniyar muhalli ta jihar Hajiya Nafisa Musa Buge, lokacin da take hira da manema labarai a birnin Ilorin a yau, ta ce ɗaukar matakin ya biyo bayan yadda ƙazanta ta mamaye wuraren.
Wanda hakan ke zama babbar barazana ga lafiyar mutanen yankin. Ta da ƙudurin gwamnatin jihar Kwara tabbatar da samun muhalli mai tsafta a kowane lokaci. Bugu da ƙari, kwamishinan muhallin ta ce za a ci gaba da aikin jami'an duba gari da ke shiga gidaje domin tabbatar da yadda mutane suke bin dokokin tsaftar muhalli sau da ƙafa. Da yiwuwar mutanen da suke fargabar rasa gidajensu da gonaki a kusa da tsohon asibitin nan na masu kula da lalurar fata da aka fi sani da asibitin Bela ko kuma babban asibitin Yada Kunya su samu ƙwarin gwiwa na ci gaba da mallakar wuraren su. Mutanen da ke kusa da asibitin, wanda ya shafe kimanin shekara 107 yana aiki, na fuskantar barazanar rasa gidajensu bayan da wani basarake da ke yankin Ungwaggo ya kirarin cewar wuraren mallakinsa ne. Wani mazaunin yankin wanda ya samu lafiya daga cutar kuturta ya ce ya shafe sama da shekara 58 suna zaune a wannan yanki, amma kawai suka gana ƙoƙarin a wabce masu wuraren nasu.
Bishiya ta fi gindi 200 wanda ya sa aka sare don yi mana wulakanci. Duk yanda gurin mai zama, sai kai awa ɗaya kana tafiya, daga wannan bishiya ka shiga wannan, daga wannan ka shiga wannan, amma duk ya sare gonakanmu na noma da mishan ta bar ta ce mu noma mu ci abinci. Wanda ba zai iya nomawa ba ya sami mai lafiya ya noma kashin maraba ya karɓe. Kewan kutuda ne kayan daga Dawakin Kudu bani shekara 58 ina nan.
To sai dai yayin wata ziyara, daraktan mulki da ayyuka na musamman na ma'aikatar ƙasa da tsare-tsarenta ta jihar Kano, Hamidu Saida Ali, ya kai yankin, ya ce wuraren da ke wajen mallakin asibiti ne. Nan kuma mai martaba Sarkin Kufana da ke jihar Kaduna, Titus Dauda, ya bayyana muhimmancin rawar da sarakunan gargajiya za su taka wajen ganin an yi amfani da ƙirƙirarriyar fasahar nan ta artificial intelligence a cikin al'umma. Sarkin, wanda ya samu wakilcin Dr. Benjamin Yunana Mai Gari, ya bayyana haka ne yayin da yake gaba da jawabinsa a wajen taron masu ruwa da a kafofin sadarwar zamani karo na biyar na jihar Kano. Ya bayyana ɗimbin alfanu ke tare da fasahar ta AI, wanda ya haɗa da inganta yanayin gudanar da al'amura a fayyace. Wakiliyarmu ta rawaito basarakin na gargaɗi kan haɗarin da ke tare da ɓangaren ta, tare da buƙatar sarakuna da su taka rawar a zuwa ganin tsaftace amfani da fasahar ta AI, kamar yadda ya yi ƙarin haske da bakinsa.
Duk abin da za a yi saboda cin gaban al'umma, ya kamata a tuntuɓi sarakuna da kuma mutanen gari da kuma masu unguwanni, saboda me? Su ne suke sun san al'adunmu da gargajiyarmu, su ne kuma suka san yanayin da muke fuskanta da kuma yanayin rayuwarmu, saboda duk abin da suka yi yana nuna irin mutanen da muke so. In an zo za a yi wani abin da zai kawo al'umma ma cin gaba, a tuntuɓe su saboda a san ra'ayoyinsu. Ra'ayoyinsu shine zai nuna karbon al'umma ga wannan abu.
Shi kuwa mai martaba Sarkin Kano, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, ya sake nana taniyar sa na ganin an samu raguwar masu fama da cutar tamowa, wanda a cewarsa ta ba babbar barazana ga ƙasar na tsawon karnuka da dama da suka shuɗe. Sarkin ya bayyana haka ne yau yayin wata guda yayin da wata ƙungiya kenan mai rajin samar da abinci mai gina jiki ta ƙasa ta kai masa ziyarar ban girma a fadarsa a wani ɓangare na babban taronta na ƙasa karo na 54 take gudanarwa. Muhammadu Sanusi na biyu, da ya samu wakilcin Walin Kano, Alhaji Bashir Mahe Bashir Wali, ya bayyana muhimmancin da ƙungiyar ke da shi wajen magance matsalolin da suka shafi cutar tamowa, yayin da ya ba da tabbacin samun goyon bayan su don samar da ci gaban Najeriya. Shi ma shugaban ƙungiyar na ƙasa, Farfesa Wasuwa Folabi, wanda Salisu Mai Wada Bakar ya magana a madadinsa, ya ce ana ci gaba da samun ƙaruwar masu fama da cutar tamowa saboda rashin abinci mai gina jiki. Sai da ya ce ƙungiyar ta bullo da dabara na yin amfani da ƙirƙirar fasahar nan ta AI wajen inganta samar da abinci mai gina jiki a faɗin Najeriya.
Wannan taron ana yin shi ne domin gano sababbin hanyoyi na samun mafita daga cikin matsaloli da muke da su na harkar cin abinci da gina jiki. So ya kasance cewa hanyoyin da ake bi suna da yawa, amma ana ta yi, ana ta yi, ba a ganin canjin da ya kamata. To mu kuma a matsayin mu na masana a wannan harka, kullum ƙoƙari ake a bincike waɗanne sababbin hanyoyi ne za a iya bujiro da su a samu mafita akan abin da aka sa a ga wani tabbatarwa mutane sun samu isasshen abinci, isasshen lafiya. Fasahar zamani da ke tafiya da tunanin ɗan adam, to wannan fasaha an ɗauko ta a gaya za a shigar da ita ta zama ta yi amfani ta harkar faɗakar da mutane akan ya za su ci abinci, ya za su zauna lafiya da yaransu da manyansu da tsofaffi.
Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Abdullahi Umar Ganduje, ya musanta wani batu da ake yadawa cewa yana kitsa yadda za a tsige sarkin Kano na 16, Muhammadu Sanusi na biyu.
Wannan ya biyo bayan wasu rahotanni da suka karaɗe shafukan sada zumunta da ke cewa Ganduje na yin wani sabon shiri domin sake tsige Sarki Sanusi. Idan ba manta ba, an sauke Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu zamanin mulkin tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, wanda yanzu shine shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Sai dai a wata sanarwa da ya fitar yawa Abuja tanin Chief Oliver Ofala, babban mai taimaka masa fannin wada kan jama'a, Ganduje ya nesanta kansa da batun da ake yadawa cewar yana shi yadda za a sauke Sarki Muhammadu Sanusi na biyu daga kan sarauta. Sarauta ta ce Ganduje ba shi da wata alaka da batun naɗawa ko tsige Muhammadu Sanusi na biyu. Ya ce ya kamata jama'a sani cewar a yanzu ba shine gwamnan Kano ko kakakin majalisar dokokin Kano ba, don haka babu abin da ya shafe shi da sha'anin sarautar Kano. Sarauta ta ci gaba da cewa abin dariya ne Ganduje, wanda ya bar mulkin Kano sama da shekara guda da ta wuce, amma a riƙa zargin shi da kitsa da za a tsige ko da sarki, domin shi yanzu hankalinsa yana kan shugabanci da yake na jam'iyyar APC da kuma bata gudunmuwa. Ministan lafiya na ƙasa Farfesa Muhammadu Fati ya ce gwamnatin tarayya na aiki tukuru don inganta don ganin ta shawo kan yunkurin kashe kai da jama'a ke yunkuri a faɗin Najeriya. Ya bayyana haka ne a Abuja ta gana da manema labarai cikin wata sanarwa a wani ɓangare na bikin daƙile ɗabi'ar nan ta kashe kai a faɗin duniya wadda ake gudanarwa duk ranar 10 ga watan Satumba. Sashi na 327 na kundin dokar aikata laifuka ya ce dukkan wanda aka kama da yunkurin halaka kansa za a ɗaure shi ne daga shekara 1 zuwa ƙarshen rayuwarsa. Fati ya ce ma'aikatar ta bullo da wasu matakai da kuma dabaru waɗanda za su yaƙi da matsalolin kashe kai daga shekarar 2023 zuwa 2030, wanda za su taimaka da kula da lafiyar ƙwaƙwalwa a faɗin Najeriya. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta sake gargaɗin al'umma da su guji sayan wani sabulun jabu mai suna Dettol Health da ke yawo a kasuwanni. A wani saƙon gargaɗi da hukumar ta wallafa a shafinta na intanet da safiyar yau, ta ji sinadaran da ke cikin sabulun na jabu ne, kasancewar babu wani sabulu ta sani mai ɗauke da irin wannan suna na Dettol Health Point Soap. Kazalika shi ma asalin kamfanin da ke samar da sabulun na Dettol na ainihi ya samu korafi daga hannun abokan hulɗarsa kan nau'in sabulun da ke yawo a kasuwanni, wanda ya ce bai san da zamansa ba. Ta ɓangaren ilimi, hukumar shirya jarabawar kammala makarantun sakandare ta ƙasa NECO ta saki sakamakon jarabawar ta watan Yuni zuwa Yunin bana, inda kaso 60.55 cikin 100 na waɗanda suka rubuta jarabawar suka ci darussa biyar, wanda haɗa da Turanci da lissafi. Magatakardan hukumar NECO ta ƙasa, Farfesa Ɗantani Ibrahim Wushishi, shi ne ya bayyana ga manema labarai a shakutar hukumar da ke Minna, babban birnin jihar Niger. Ya ce jimillar waɗanda suka rubuta jarabawar sun kai 1,376,423, wanda ya haɗa da maza 706,950, sai mata 669,473. Bugu da ƙari, ya ce an samu gagarumar raguwar satar jarabawa a bana idan aka yi la'akari da abin da aka samu a bara, inda aka samu makarantu 40 da satar jarabawa a wannan lokaci. Wata kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta Abuja ta amince da buƙatar gwamnatin tarayya da tsohon alƙalin alƙalai na ƙasa, mai shari'a Walter Onnoghen mai ritaya, na yin sulhu tsakanin su a wajen kotu bayan wata ƙara da tsohon babban mai shari'a na ƙasa shigar gaban kotu, inda yake ƙalubalantar matakin tsige shi daga kan kujerarsa da aka yi. Hukuncin kotun da ya biyo bayan bayanan da ke nuna cewar ɓangarorin biyu na ƙoƙarin sasanta junansu ba tare da an ci gaba da yin maganar a gaban kotu ba. Idan ba manta ba, shekarar 2019 ne tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsige Onnoghen daga kan matsayinsa na alƙalin alƙalan Najeriya, lokacin da yake tsaka da fuskantar wata shari'a gaban kotun ɗa'ar ma'aikata ta ƙasa. A gaban kotun na yau, mai shari'a G.O. Oyewale ya umarce su da su gabatar wa kotun maslahar da suka cimmawa, sannan kuwa daga bisani ya saka ranar 4 ga watan Nuwambar bana a matsayin da ɓangaren biyu za sake bayyana gaban kotu. Sufetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya ba da umarnin ɗauke kwamishinan 'yan sandan jihar Rivers Tunji Disu daga jihar zuwa da 'yan sandan birnin tarayya Abuja. Sauya wurin aikin ya shafi kwamishinan 'yan sandan jihar Delta CP Abanu Wanda Olufemi, wanda aka komar da shi jihar Rivers, yayin da aka tura CP Peter Ofara, wanda aka kai da 'yan sandan Abuja kwanan nan, zuwa jihar Delta a matsayin sabon kwamishinan 'yan sanda. Da magana da 'yan sanda ta ƙasa Muyiwa Adejobi ne ya bayyana haka wata sanarwa da ya fitar a yau.
Wadda ta ce sauyin wurin aikin ya fara aiki ne a nan take. To hakan dai na zuwa ne yayin da rundunar tsaro ta Civil Defense reshen jihar Kwara ta ce ta buga jami'an ta har 3,000 a faɗin ƙana hukumin jihar 16 domin saka ido kan zaɓen ƙana hukumi da za a rana Asabar mai zuwa. A wata sanarwa da kwamandan dan na jihar Umar Muhammad ya fitar a birnin Ilorin, ya ce ma'aikatan da aka baza an zaɓo su ne daga babban ofishin ɗin na jihar da sauran ofisoshinta. Ya ƙara da cewa jami'an da aka tura za su kasance a rumfunan zaɓe tare da sauran jami'an tsaro domin tabbatar da an yi zaɓen cikin kwanciyar hankali da lumana. Rundunar 'yan sandan jihar Enugu ta ba da tabbaci ga mazauna jihar cewa tana da cikakken tsaro da za ta bayar a wurare gabanin zaɓen ƙana hukumi da za a ranar Asabar mai zuwa, inda ta alkawarin kare rayuka dukiyoyin jama'a yayin wannan zaɓe. Kazalika an gwada taron sanya hannun yarjejeniyar zaman lafiya da ta wakana yau ƙarƙashin ƙungiyar Action Aid ba tare da samun halartar manyan jam'iyyun APC da PDP da kuma Labour Party ba. Duk da cewa wakilan jam'iyyar APGA da AP sun halarci saka hannu wajen wannan yarjejeniya, sai dai sun fusata kan sanya hannun yarjejeniyar zaman lafiyar, inda suka yi togaciya da rashin halartar manyan jam'iyyun. Ƙarfe 6 da mintuna 16 a ƙaramar hukumar Ungogo da ke nan Kano, 5 kenan da mintuna 16 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasa na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za ku iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta na Facebook da kuma Instagram kan Arewa Rediyo 93.1 domin kasancewa da Arewa Rediyon. Daga ƙetare za mu fara daga nahiyar Afirka, inda hamɓararren shugaban ƙasar Gabon Ali Bongo ya sanar da tsuke bakinsa daga lamuran siyasa shekara guda bayan juyin mulki da sojoji suka yi masa. Mr. Bongo ya bayyana hakan ya wata wasiƙa da ya fitar da al'ummar ƙasar, inda ya kira da sako masa matarsa da kuma ɗansa wanda ake tsare da su ta da zargin su da laifin cin hanci da rashawa. Sai dai hakan babu tabbacin cewa sanarwar ta biyo bayan tattaunawa da shugabannin soji ko kuma hakan ya biyo bayan neman sama wa iyalansa iskar yanci. Sojoji sun ƙwace mulki ne jim kaɗan bayan da aka ayyana Bongo a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar a wancan lokaci. Jami'an 'yan sanda Isra'ila sun cimke ɗan ƙasar da ake zargi da yawa ƙasar Iran aikin leƙen asiri wajen ba da bayanan manyan ƙusoshin gwamnatin ƙasar da suka hada da Firaminista Benjamin Netanyahu. A wata gamayyar sanarwa da suka fitar a yau, sun ce ya yi fasa ƙori karo na biyu zuwa Iran tare da karɓar wasu kuɗaɗe na aikin nasa, kamar da sanarwar ta bayyana. Sanarwar ta ƙara da cewa Netanyahu da ministan tsaron ƙasar Yoav Gallant da Shin Bet da kuma Ronen Bar da sauran wasu manyan jami'an gwamnati suna daga cikin waɗanda ake haƙo. Ɗan ƙasar ta Isra'ila, wanda ko babban ɗan kasuwa da ke rayuwarsa a can ƙasar Turkiya tsawon lokaci kuma yake hulɗa da 'yan ƙasar Turkiya da ƙasar ta Iran, ya tattauna da wani babban ɗan kasuwa da ke ake kira da Idiyata a wayar tarho kuma kan yadda zai yi wannan kisa kenan, kamar da sanarwar ta bayyana.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ma'ajiyar Najeriya ta ƙasashen ƙetare ta samu haɓaka da ƙarin dala biliyan 2 da miliyan 35, kamar da bankin Najeriya ya bayyana. An bayyana haka ne ta bakin ministan kuɗi tattalin arziki Wale Edun a wani taron abokan hulɗa da aka gudanar yau a jihar Legas. Wale Edun ya ƙara da cewa ƙarin ya samu ne bisa tsawaitar farashin naira a kasuwar musayar canjin kuɗaɗe. Ya ƙara da cewa ma'aunin haraji ko kuma bunƙasa arziki na ƙasa ya ƙara yawa ne da kaso 10 da kuma ƙarin kaso 15 cikin 100, inda ya kira da ƙara samar da manyan ayyuka da wala domin samar da kuɗaɗen shiga ga ƙasar nan a majiyarta ta ƙasashen ƙetare.
Za ku saurari labarin wasanni.
A fagen wasanni, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United da kuma tawagar ƙasar Ingila Jesse Lingard da zai biya tare dala 143 bisa laifin tuƙa wani babur ba tare da lasisi ba.
'Yan sandan ƙasar Koriya ta Kudu yau sun bayyana cewa tsohon ɗan wasan mai shekara 31 a duniya wanda ke taka leda yanzu haka ƙungiyar FC Seoul, an ƙaddamar da bincike kan ranar.